Diori Hamani shine shugaban Nijar da ya fara fuskantar juyin mulki a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974. Laftanar Kanar Seyni Kountché ne ya hamɓarar da gwamnatin shi, inda ya zargi gwamnatin Diori Hamani da rashin yin kataɓus wajen magance matsalar yunwa da kuma matsalar cin hanci da rashawa. Usman Muhammad shine shugaban Nijar na biyu da aka yi wa juyin mulki a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 1996. Kanar Ibrahim Ba'are Mai Nasara ne ya hamɓarar da gwamnatin shi sakamakon rikicin siyasa da aka samu a mulkinsa. Shi ma Ibrahim Ba'are Mai Nasara, shugaban rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa, Dauda Malam Wanke, ya yi masa juyin mulki wanda ya sanadiyar mutuwarsa a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 1999. Sai kuma shugaba Mamadu Tanja, wanda Janar Sallau Jibo ya hamɓarar da gwamnatinsa a ranar 18 ga watan Fabrairu na shekarar 2010 bayan ya yi yunƙurin yin tazarce a kan mulki. Sai kuma shugaba na baya-bayan nan Muhammad Bazoum, wanda har yanzu yake hannun sojoji da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara.